Nijar ta fara ɗaukar wasu tsauraran matakai akan masu alaƙa da auren jinsi ko kuma yin wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da makamancin wannan laifin. A labaran da muka samu, jami'an tsaron 'yan sanda sun bayyana cewa a halin yanzu sun kama mutum kimanin 34 wanda ake zargin su da aikata manyan laifuka wanda suka haɗa da lalata da ƙananan yara, wanda ake zargin su da aikata laifi ko fasadi na kusantar auren jinsi, wanda yana ɗaya daga cikin manyan laifuka wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta haramta aikata su a cikin ƙasar. Daga cikin mutanen da ake zargi a halin yanzu, duk da cewa ba a tabbatar ko kuma kai ga yanke hukunci akan wannan zarge-zargen da ake ma mutanen da aka kama ba. Wasu daga cikin wanda ake zargi sun fito daga ɓangarorin hukumomi na tsaro, ciki kamar da jami'an tsaron 'yan sanda, haka zalika da jami'an tsaron duwan, wanda aka bayyana kawo yanzu kimanin mutum 34 sun shiga komar hukuma, inda ake ci gaba da faɗaɗa bincike da amfani da bayanan da ake samu a wajen masu laifin. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan laifukan wanda gwamnatin CNSP, musamman ma ta shugaban ƙasa General Tarmi Abdulrahman Tchiani, ta bayyana su a matsayin manyan laifuka wanda ya kamata duk wasu 'yan ƙasa su ƙaurace musu. Duk da cewa shekarun da suka gabata a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, biyo bayan matsin lamba da hukumomi na malamai da kuma wasu ƙungiyoyi na tabbatar da inganci da zaman lafiya da rayuwar al'umma suka bayyana cewa a gaggauta ɗaukar mataki da ƙaddamar da wannan doka wadda ta haramta aikata wannan laifi da kuma ɗaukar tsauraran matakai akan duk wanda aka kama da aikata wannan laifin. A yanzu gwamnatin CNSP ta shirya tsab domin tabbatar da wannan doka kai tsaye a cikin kundin tsarin mulki ko kuma wato dokoki na ƙasa. A zargin da ake wasu mutane wanda aka kama tsamo-tsamo da aikata wannan laifi wanda suke daga cikin hukumar jami'an tsaron 'yan sanda a kwanakin da suka gabata, inda aka kama su da lalata rayuwar ƙananan yara ta hanyar amfani da wannan dama wajen aikata fasadi. A cikin wannan tsare-tsaren na ƙungiyoyi na ƙasashen duniya wanda suke kira da LGBTQ. A yanzu a ƙasar Nijar wannan ƙungiya ba ta da wurin zama ko ƙanƙani. Duk da cewa shekarun da suka gabata lokacin mulkin demokaradiyya wannan ƙungiyoyi sun samu gindin zama, inda har suka samu damar hutawa su yi zanga-zanga su nuna adawa da ƙin da ake musu, amma a yanzu a cikin ƙasar ba su da mazauni. Kamar yadda labarai suke hutawa a halin yanzu, wannan mutanen da aka kama suna ƙarƙashin tsaro na jami'an tsaron 'yan sanda, inda ake ci gaba da faɗaɗa bincike domin tabbatar da laifin da ake zargin su. A wasu sababbin tsare-tsare ko kwaskwarima da ake ma wannan dokar, gwamnatin tana shirye-shiryen ƙaddamar da dokar a hukumance nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa, inda aka tsara ƙoƙarin duk wanda aka kama da aikata wannan laifi wanda zai iya fuskantar hukunci na ɗaurin shekara 10 da wato hukuncin shekara 5 zuwa 10 har ma shekara 20 idan ta kama, tare da tara ta manyan kuɗaɗe. Wasu daga cikin 'yan majalisa ko ministoci suna gani wannan doka ta yi laushi sosai akan aikata wannan laifi, duba da yadda ƙasar Nijar take daga cikin manyan ƙasashe wanda addinin musulunci ya yi ƙarfi kuma yake da adadi mafi rinjaye a cikinta, inda wasu suke ganin cewa ya kamata a tsaurara hukunci ko a ɗauki doka wanda duk wanda aka kama da wannan laifi to mawuyacin abu ne duk wani ɗan ƙasa ya ƙoƙarin kusantar aikata wannan laifi, duba da irin tsauraran matakan da ake ƙoƙarin ɗauka. Mutanen da ake zargi da aikata wannan laifi sun fito daga mabambantan wajaje, duk da haka a matsayinsu na ma'aikatan gwamnati ko kuma ma'aikatan tsaro na ƙasa. Hakan bai hana su shiga komar hukuma ba, bai hana a tsare su ba, kamar yadda jaridar L'Enquêteur ta rawaito. An tabbatar da cewa wannan mutanen tabbas suna daga cikin mutanen da gwamnatin ƙasar ta ƙi jinin su kuma ta yi nisanta kanta da aikata makamantan wannan laifukan a cikin ƙasar. Kuma za a ɗauki manyan matakai da kuma hukunce-hukunce akan duk wanda laifin ya tabbata ya aikata. Daidai cewa wasu wanda aka kama daga cikinsu sun nisanta kansu da aikata wannan laifi, amma kasantuwar kyawawan hujjoji da kuma bayanan da aka samu a kansu, hakan ya sanya su wanke kansu daga zargin da ake musu bai musu rana ba. Wato hujjojin da aka kama a kansu ko kuma zargin da wato hujjojin da aka tattara a kansu sun yi ƙarfi akan hujjojin da suka kawo na ƙoƙarin wanke kansu. A 'yan kwanakin da suka gabata dai a Niamey an kama wasu mata guda biyu wanda ake zargin su da auren jinsi, duk da cewa sun samu beli bayan da aka tsare su na tsawon lokaci. Amma a halin yanzu mawuyacin abu ne wannan mutanen da aka kama da aikata wannan laifin su nisanta kansu ko su samu nasarar wato ko su samu damar beli daga hannun hukumomi, duk da cewa zuwa yanzu ba a kai ga gurfanar da su a gaban kotu ba. Jami'an tsaron 'yan sanda suna ci gaba da faɗaɗa bincike domin tabbatar da laifin da ake zargin su da su domin yi ma kowa adalci. Kasantuwar wannan aiki ya zamanto wani aiki na ƙungiyoyi wanda ƙasashe daban-daban suke tallafa ma.
Hakan ya sanya gwamnatin ƙasar bata ware masu tallafa ma wannan aikata fasadin a cikin ƙasar ba, inda aka bayyana cewa duk wanda aka kama, imma mutum imma ƙungiya, da tallafa ma wannan ƙungiya ko masu aikata wannan laifi ta kowane fanni, za a yi musu babbar tara da ɗauri mai tsanani wanda za su iya tsintar kansu a wajen biyan tara wanda za su biya kimanin miliyan 100 na Faransa ba. Haka zalika za a iya ɗaure su tsawon lokaci a bisa wannan laifin da suka aikata. Tabbas 'yan Nijar sun yi farin ciki da samun wannan labarin, duba da yadda ƙasar mu take daga cikin ƙasashe wanda kaso sama da 95 al'ummar ƙasar duk musulmai ne, kuma duk musulman Allah ya san irin wato girman laifi na aikata wannan laifi, wato na kusantar auren jinsi a cikin addinin Islama. Kuma muna fata duk wanda aka kama da wannan laifi, hukumomi da jami'an tsaro za su yi aikin su tsakani da Allah domin tabbatar da hukunci da kuma adalci akan wanda aka kama, haka zalika a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. A matsayin ku na 'yan ƙasa masu ƙoƙarin ganin ƙasar Nijar ta zamanto tsabtatacciyar ƙasa, ƙasar da za a gudanar da adalci da kuma tsabtace rayuwar al'umma, a ganin ku wasu irin hukunci ne, wato wani irin hukunci ne ya kamata a ɗauka ko a ƙaddamar akan duk wani wanda aka kama da makamancin wannan laifi? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin komantar. Ƙungiyar malamai ta jihar Agadez ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana dakatar da wasu malamai wanda suka yi ƙaurin suna wajen gudanar da wa'azi da kuma wato tafsiri na Ƙur'ani a wurare daban-daban, kama daga masallatai da wasu wurare na taruwar al'umma. A wata sanarwa ta musamman da ƙungiyar malamai ta addinin Islama ta jihar Agadez sun bayyana cewa wasu malamai guda huɗu wanda ake zargin su da gudanar da wa'azi har ma da bayanai ko jawabai wanda suke kawo rikici da fantsama al'umma, an dakatar da su da gudanar da wa'azi a masallatansu da duk wasu wurare a faɗin jihar gabaki ɗaya. Duba da yadda ake kawo ƙorafe-ƙorafe a kansu, haka zalika da bincike da aka gudanar a kansu, inda aka bayyana cewa akwai buƙatar su amsa wasu tambayoyi da kuma yadda suke gudanar da wa'azinsu akwai buƙatar gyara. A tsawon lokaci wasu daga cikin malamai, musamman ma masu gudanar da aƙida ta Ahlus Sunna ko kuma wato 'yan Izala wanda suka yi ƙaurin suna da wannan suna, an bayyana cewa yadda suke gudanar da tafsirinsu da kuma yadda suke kira ga shiryar da al'umma akwai buƙatar gyara, inda ake zargin su da fantsama al'umma har ma da gudanar da wasu abubuwa wanda suke kawo rikice-rikice a cikin rayuwar al'umma, wanda a yanzu a cikin ƙasar Nijar buƙatar da hukumomi da al'ummar ƙasa suke da ita shine yin bayanai wanda zai kawo daidaito da zaman lahiya da haɗin kan ƙasa, har ma da fahimtar da al'umma gaskiyar addinin Islama da kuma bayyana musu abubuwan da ba su fahimta ba, inda aka bayyana hanyar da suke bi wajen isar da saƙo samsam hanya ce wadda akwai buƙatar gyara. Ba a dai bayyana lokacin da za a ba su dama ba ko tsawon lokacin da aka dakatar da su ba, ana gudanar da bincike domin tabbatar da laifin da ake zargin su.